To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Kamar kullum a al'ada, duk sati muna nemo Idris Ɓamɓarewa, ciyama na gidan damben jihar Nasarawa, wato nan Maraban Nyanya. A duk sati muna nemo shi domin ya gaya wa duniya irin damben da ya saka a sati domin 'yan kallo, musamman 'yan kallon da suke zuwa daga jihar Nasarawa, jihar Kaduna da Neja da Abuja da faɗin tarayyar Najeriya gaba ɗaya. To Idris Ɓamɓarewa, barkanka da shigowa inda taron 'yan jarida suka haɗu da kai domin tattauna akan wannan batu.
Barka da Aliyu Muhammad da su Musbahu Kano da sauran su Aliyu. Ina muku barka da haka, ina muku fatan alheri, ina muku godiya da jinjina.
Haka ne. Idris Ɓamɓarewa, al'ada kusan za mu ce duk sati kana faɗan irin wasan da ka haɗa a domin 'yan kallo. To wannan rana ta Alhamis, wanda duk wannan rana muke lalubo ka a wannan zaure domin tattauna da kai, domin ka faɗi wasan da za a fafata ranar Ladi, wanda damun duk Ladi ake fafata dambe domin nishaɗantar da 'yan kallo. To wannan Ladi, wanne wasa ka shirya wa al'umma a wannan gidan dambe naka, wanda za mu ce Ladi, Ali Tamuleto, za mu ce nawa ga wata kenan?
Ladi yau yaushe ne?
Yau muna Alhamis.
Muna 1 ga wata.
To yau za mu ce Ladi, za mu ce 4 ga watan biyu kenan, shekara ta 2024.
4 ga wata.
Idris Ɓamɓarewa, wanne wasa ka shirya, wanda kuma da mun san duk wasan da aka shirya kuma muna ana yin sa domin nishaɗantar da 'yan kallo?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin mai girma gwamnan jihar Nasarawa, kuma sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Wasan da na shirya a wannan sati wanda za mu yi shine damben shagon Bahagon 'yan sanda, wato Al'asan kenan, wanda za su yi da shi da Autan na Aisha, a wannan shahararren dan wasa da yake gefen Gurmaɗa, wanda alhamdulillah shi Al'asan ɗin har ya riga ya iso, yana cikin wannan gida. Sannan akwai dambe tsakanin Bahagon 'yan sanda da Rabe Shagon Ebola, wanda dama an riga an sa wannan damben. Allah ya sa ba a yi ba wancan satin, to wannan satin za a yi shi, kuma kowa yana nan a gari. Sannan akwai damben Ilele da shi da ɗan Aliyu na ɗan Shago, kuma kowa yana nan a gari. Sannan akwai damben Dogon Messi da shi da Garkuwar Yahaya, kuma dukansu su ma suna nan. Akwai kuma damben wannan yaron Garkuwar Dunan Bata Jemu Ba, shi ma shahararren yaro ne wanda jarumi ne shi ma a gefen kudu, Garkuwar Dunan Bata Jemu Ba. Za su yi dambe da shi da Garkuwar Yahaya, garkuwar Kurma za su yi a cikin wannan dambe. Sannan akwai dambe tsakanin ɗan Najib da shi da Sabon Gundumi. Duka wannan wasa ne wanda za a yi a wannan sati, wasa ne masu zafi. Sannan bayan su, kafin ma a fara yin wayannan wasan, akwai wasanni kala-kala wanda za a yi kamar wasa 20 ko 30 zuwa 40 haka, saboda wasa ne wanda za a yi wanda ba taɓa yin irin shi ba a wannan sati, saboda muna ganin lokaci ya riga ya karatu. Za mu ci gaba da ɗaga wasan har zuwa azumi in masha Allah.
Haka ne. Ɓamɓarewa, ganin cewa wannan wasa da ka saka wasa ne wanda zai ɗauke hankalin 'yan kallo. Wannan wasa, ganin cewa wannan sati ba ajin da za a yi, wasa ne na kuɗi ko kuma wasa ne na nishaɗantar da 'yan kallo kawai?
A ajo na ne za a yi.
To ajan ka ne.
Eh, ajo na ne za a yi, amma to ka san mu ajon mu ba mu zama a kujera, mu da mu a yi damban. Ajo ne na dambe wannan. Eh, ajo ne na kowa da kowa, dan dambe yayi ya samu kuɗi, a yi abin da kuma za a burge an kallo, saboda wannan ajin ma ya bambanta da duk wani ajo da ake yi, saboda dambe ne muka sara ɗaɗɗai ɗaɗɗai, dambe kamar guda 10, manya manyan 'yan dambe, na matasa kamar dambe 15, na yara akwai dambe 15.
Haka ne.
Idris Ɓamɓarewa.
Musbahu.
Ga baki kamar mu ce wanda suka shigo cikin wannan gida na jihar Nasarawa, gidan dambe, kamar su Alasan yadda ka faɗa da suka shigo, kuma mun ji an ce wasu suna hanya. Ya batun wannan batun labarin cewa wasu suna hanya?
A yanzu Bagon Autan Mamman da su Dogon Messi duka suna hanya. Kuma akwai Kudawa da Gurma da su ma suna hanya. Saboda haka yanzu mun ci gaba da tara 'yan dambe kenan, saboda azumi ya riga ya karatu. Yanzu ne za a yi wasan da zai burge mutane. Kuma muna kira ga masoya kallon damben gargajiya su ci gaba da taya mu da addu'o'i, saboda addu'o'insu shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa da ci gaba a wannan harka. Kuma muna musu fatan alheri, da kudu da arewa da Gurmaɗa, duk wanda yake ra'ayin kallon dambe ya taya mu da addu'a. Kuma su ma muna musu godiya da farin ciki, saboda za a musu wasan da ba taɓa yin irin shi ba, kuma za su gani tun daga wannan satin ma. Ai ka kula, tun daga damben jiya kaga abin da aka yi. Yawa, wasa ne kullum za a ringa ɗaga shi, Duk wanda yake kallon YouTube ya san eh lallai wasa ta fara tashi.
Ɓamɓarewa, abu na ƙarshe, me za ka faɗa wanda ba mu tambaye ka ba?
Abin da zan faɗa shine ina kira ga 'yan wasa namu na dambe su zamanto masu ladabi da biyayya, kuma a rage shaye-shaye saboda yanayin da ƙasar ta dawo. Sannan a zamanto akwai da'a, kuma duk abin da mutum ya samu ya taimaka wa kanshi, ya taimaka wa iyayen shi, kuma ya dinga aje wani abu, saboda dambe harka ne na ƙarfi. Aliyu Muhammad, yau kana harkar damben nan, wata rana zai waye gari ƙarfin ka ya ƙare baka yi. To kaga in baka yi planning ba akwai matsala. So muna kira ga 'yan damben nan a ringa planning, ana ɗaya yadda wani abu ana ajewa, kaga sai ka fahimci wani abu. Kuma muna kira ga 'yan damben mu kamar su Bahagon 'yan sanda, su Dan Aliyu, su Autan Dan Bunza, wanda Allah ya sa sun riga sun samu aure sun yi, to ya zamanto cewa lallai duk abin da suka samu ba za su yi wasa da shi ba, su kula da gidajensu da iyalansu. Kuma mu ƙungiyoyin dambe da suke Najeriya ya zamanto muna tallafa ma irin wayannan, saboda mutumin da yake da iyali idan ka taimaka mishi kamar ka taimaka ma duniya ne gaba ɗaya. In ka taimaka wa mutum ɗaya wanda yake da iyali kamar ka taimaka wa duniya ne gaba ɗaya. Saboda haka mu kungiyoyi mu ringa duba wayannan wanda suke da aure, ya zamanto muna tallafa musu.
Abu na ƙarshe, Ɓamɓarewa, me za ka ce da matasa masu shigowa gidan dambe, musamman akan tsaro da kuma tada rigima?
A gaskiyar magana Najeriya ta canza yanzu, saboda mun shiga new Najeriya. Tunda wannan Tinubu ya hau wannan mulkin, komai ya canza. Duk wani gaye da yake ganin shi eya ne ma, to gaskiya ka ɓoye wayonka kawai ka zanna lafiya, shine zaman lafiyanka. Zaman lafiya ya fi komai a rayuwa. In ka zo kallon wasa, ka zo da manufa mai kyau, ka kalli wasa, ka kama hanya ka tafi. Saboda abin da nake son gwada wa mutane, mu a harkar mu na al'adan Hausa, iya abin da ya rage mana kenan shine wannan harkar damben nan. Zaka zo ka haɗa mutum kun kai shekara 3, 4 ba ku haɗu ba, ku gaisa a wasi. To idan ka ce cewa ka zo ka tada fitina a wurin, aka ce abu wannan abin an da ba a yi, ina za ka haɗa mutum? A ba zan manta ba, wancan sati da ya wuce akwai wani ɗan sanda da ya yi ritaya daga Delta, ya dawo ya zo nan, sai ya ce mun ai ya daɗe shi bai kalli dambe ba sama da shekara 18, tun muna can bayan gidan Musbahu bai kalli dambe ba. Shi yana so yin kallon dambe. Na ce mai ranka da ka zo gobe akwai wasa mai kyau. Ya zo ya ce ya haɗu da waɗanda sun kai shekara 20 ba su haɗu ba, ya zo sun haɗu, ya ji daɗi sosai, kuma sun ci gaba da zumunci da da ake yi. A ce mai wani ya rasu, wani ya rasu, wani na nan, wani ya rasu, wani na nan. Kaga wannan abu ne mai daɗi. To idan kai ƙoƙari ka lalata wannan wurin, aka ce babu shi, ina amfanin jin daɗin rayuwarka? Kuma ita rayuwa ba ta yiwuwa sai da abokai na alaƙa na kirki, a gaisa, shine jin daɗin rayuwa. Saboda haka ina kira ga duk wani mai ra'ayin kallon wasan dambe a Najeriya, ka zo da manufa mai kyau, ka kalli wasa lafiya, a tashi lafiya.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, a ku biyo mu don ku samu wannan wasanni da za a yi a channel channel kamar haka: akwai damben Najeriya, akwai duniyar dambe, akwai damben mazaje, akwai Musbahu Kano, wanda a yanzu masu kallon mu kai tsaye kun ji mu da Idris Bambarewa. Kuma zuwa anjima in Allah ya so yarda akwai shi ma program wanda za mu yi da Labaran Dan Gwamba da shi da wazirinsa, wanda shi ma muna sa ran za mu haska muku kai tsaye. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu a wayannan channel channel ɗin Allah da za ku ga duk program ɗin da ake a cikin wannan gida na jihar Nasarawa. Idris Bambarewa mu.
Sai yar auta, matatar gaskiya.
Eh, akwai matatar gaskiya ita ma.
Yawwa.
Ita ma ta gaskiya nan manta da ita kenan.
Eh.
An manta da
Yar auta, yar auta ce ai.
Alhamdulillah, jama'a mun gode.
Bai saba gudun yaƙi ba, garkuwan Bahagon 'yan sanda. Daure nuna balan sojoji, daure. Daure nuna balan sojoji, daure. Daure nuna balan sojoji, daure. Taho da bindiga gaba. Alhaji Ali mai zinari. Alhaji Ali mai zinari. Na ‘yan kuzau ina Haji Gambo. Ina ‘yan kuzau ina Haji Gambo. Eh. Alhaji Zurmi, Alhaji Zurmi. Shugaba samarin Zamfara ɗan Ogumi bare na ma ba.
Ya da mani na gode mai. Ina Jamilu Jamus Zalla. Garkuwar jamawa na ƙasa kyauta Sanusi. Ɗan autan jamawa na gode mai Ɗahiru. Dan farau bara malamai. Abdulu bare na ba da girma. Jibirin jwaga ya nema ni komai. Alhaji Ali mai zinari. Alhaji Ali mai zinari. Yara kyawun tafiya dawowa mu. Ga wani ya tafi bai dawo ba. Duk wanda ya tafi bai dawo ba. Duk wanda ya tafi bai dawo ba. Kori mazajen ‘yan gudu maɗa. Kori mazaje kudawan dambe. Taho da bindiga ranga ba. Saba yi wahala ko yaushe. Saba yi wahala ko yaushe. Maye ina mazan da ka fara